Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu yi bibiya zuwa ga waɗansu al'amura ne guda biyu, waɗanda dukkaninsu shari'a ta yi magana a kansu, ma'ana Allah ya maka ni'ima, kai ta ko ka bayyanar da wannan ni'ima, to a ko'ina za ka bayyanar da ni'iman ne, da kuma a'a, Allah ya maka ni'ima ka yi taka tsantsan wurin bayyanar da wannan ni'imar, shi ma a ko'ina ne. Wani ma za ka ga zai yi mummunan mafarki, zai aka hana shi kar ya ba da labari. Duk in muka dawo muka haɗa su guda biyu, za mu kalli menene saƙon da muke so kowannen mu ya lura da shi. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith, kuma game da ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zuwa gare ka, fahaddith, to ka ba da labari. Ana nufin ka zo ka sa a social media cewa yanzu ni Allah ya bani moto, a'a ni Allah ya bani kaza, a'a ni yau na sai iPhone 17 take ne ko menene. Haka Allah yake nufi fahaddis? Haka Allah yake nufi? Ko Allah ya nufin a'a ka gode mishi ne? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara yake cewa at-tahadduth bi ni'matillahi shukrun. Allah yi maka ni'ima, ka nuna ka bayyanar da wannan ni'iman da Allah yi maka alamu ne na godiya. To godiyan ne zaka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, ko alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa, ko alhamdulillahi rabbil alamin, ko allahumma lakal hamd wa ma wala, da abin da ya kamata haka. Abin da ya kamata ka nuna kenan ka gode, ko ka bayyanar da abin shine. Yanzu shine maganan kenan fa. So da yawa a irin rayuwar da muke tafiya a yanzu, wasu sai suke cewar ya so yayi kama da iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidi. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam yake cewa ya abati, ya babana, ni na yi mafarki, a cikin mafarki na na ga taurari 11 da rana da wata suna sujuda zuwa gare ni. Me mahaifin ya ce da shi? Ya kai dan ɗana, ce la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka ba da labarin wannan mafarkin nan naka ga ƴan uwanka, fa yakidu laka kaida, za su kulla maka kaidi, za su yi maka makirci. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utlubu injaza hawaijakum bil kitman, tace fa inna kulli dhi ni'matin mahsudun. Ku nemi cin nasarar bukatocinku da boyo, domin kowane ma'abucin ni'ima yana tare da mahassada. Me hassada? Wanda zai maka gurin gushewa wannan ni'ima. Babu laifi Allah ya maka ni'ima, ka zo ka samu iyayenka ka ce alhamdulillah baba, kaga nasarar da aka samu, alhamdulillah, to Allah ya sanya albarka, na yi gida, kana gini. Mutane mu lura, wallahi addinin musulunci kusan babu inda zaka samu wata hikima da dacewa sama da cikin shi. Annabi ya ce ku ɓoye neman aure, ko yi menene, ku bayyana da aure. Akwai yiwuwar sadda in ka je ka ce kana neman aure, ka bayyana, ka bayyana, a je a kulla, a ce kai daman kaza, ke daman ka kaza da kaza ce, a ɓata. Kwanakin baya mun ga wata taurara daga cikin tauraru na ƙasa ta yi aure, kowa ya yi mamaki, sai ranar ɗaura aure, a wurin ɗaura aure ko bayan ma an ɗaura auren kowa ya ji. Suka pretending kamar ƙauna ta ce za ta yi aure ba ita ba, saboda gudun gutsuru ma ba ta yi nasara ba. Ta yi nasara. So yana da kyau ku lura wane ne zaka bashi labarin ni'imar da kake ciki. Idan baka yi na sa'a ba, wanda zaka gaya ma shine ainihin wanda zai ruguza wannan ni'imar daga gare ka, ko kuma ya riga ka zuwa ga wannan ni'imar. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi cin nasarar buƙatocinku da ɓoyo, domin kowane ma'abucin ni'ima yana tare da mahassada waɗanda ke gurin gushewar wannan ni'ima. Amma iyayenka, malamanka, aminanka na ƙarshe fa, na ƙarshen ƙarshen abinci, in ba haka ba, kar ka nuna musu process ɗin, ka nuna musu result ɗin. Kar ka nuna musu matakin da kake kai domin tabbatar abun, kar su gane, kawai iyaka su ga result. Ta yaya aka yi ko da za su ankara, kun fai kun targa ta tabbata. Wallahi duk wanda bai tsaya ya nazari a cikin abubuwan nan guda biyu ba, To ina tabbatar muku ba za ka gushe ba, kana za ka kasance daga cikin ma'abuta nadama. Ko ka ce kullum ka kulla abu bai tabbata, to ya za ya tabbata ka gaya mutane? Ta yaya? Duk ka ya maɗi ɗan abu. Ta yaya? Wani ya ji sa ya ji abin da za ka yi ɗin, ya ji ya yi ƙoƙari ya kewaye kafin kai. Wani kuma ya buga mu abokan yin abin ya ce kar su mu'amalance ka. An yi maka hasada kawai sai ka ga ka rasa ta ina ne. Ka zo an gama magana kamar yanzu Allah Allah. Ko da za a juyo gobe jibi a waiwayi abu sai ka ji kawai abu ya canza. Me yasa ya canza? Ka je ka ba da labari. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saukar da surori guda biyu domin neman tsarin Allah daga sharrin dukkan abin halitta. Waɗanda wa'annan surori Allah bai taɓa saukar da wata sura ta kariya sama da su ba. Daga cikin surorin nan sai da Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasad. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad. Sai Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasada, da kuma sharrin mahassadi yayin da ya hasada. Kusan cewa lalle lalle yin wannan hasada din tana da tasiri ga ainihin gare ka, tana iya kaza. Tattare da cewa ita hasada din musiba ce. Annabi ya ce ka shedin ku daga hasada, domin hasada ina tana cinye kyawawan ayyukan ku kamar yadda wuta take cinye kiraruwa. Ka kawo busasshiyar ciyawa a yanzu, ko baka sa mata fetur ka kunna mata wuta za ta kama. To bala tana ce ka sa fetur ka kunna za ga haka wai haka hasada take cinye kyawawan ayyukan. Ko kun san cewa idan kai nufin alheri ga waninka alheri zai same ka? Ko kun san da haka? Domin inna lillahi ta'ala malikan, domin Allah subhanahu wataala yana da wani mala'ika na musamman muwakkalan wanda ya wakilta wannan ainihin mala'ika ga kullama da ali akhihi bi khairin, duk lokacin da kai addu'a alheri ga waninka, qala lahul malak, sai wannan mala'ika ya ce da kai walaka mislu zalik, kana da kutunkucin abin nan da kai nufin alheri ga waninka, ka ce Allah ya biya buƙata wani, Allah ya biya buƙata. Kai malam masha Allah gidan nan yayi kyau, Allah ya tsare maka daga dukkan fitina da bala'i, sai Allah ya baka naka gida. Ta sa miji fa kai masha Allah, sai Allah ka naki miji. A kai gaskiya wani alhamdulillah kasuwar shi tana yin kyau, kai ma sai Allah albarkaci taka. Kaga gonan wane masha Allah la quwwata illa billah, kai ma sai ta gonar ta yi kyau. Amma kana kulla mutane bakin ciki, to kai baya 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 baya. Am yahsuduna nas ala ma atahum Allah. Yanzu za ku riƙa wa mutane hassada ga abin da Allah ya ba su. Allah ne ya ba su. Kai me yasa ba za ka nema ba Allah ya baka? Ka kure da bakin ciki da nukura. Baka son wani ya samu, in wani ya samu zaman lafiya ya kare maka. Kai ne Allah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila laha. Allah in ya nufi kai ka isa ka hana ne? Kuma abin da Allah ya riƙe kai ka isa ka ce ka ba da ne? Abin da ake so dai a cikin wannan zama mai albarka mun fahimta shine lalle lokacin da kake ƙoƙarin cicciɓawa ko kuma wurin cimma wani muradinka, ka tabbatar ka ɓoye. Idan kun fayakuna ta tabbata ka samu nasara, ka gode ma Allah. Amma ka kuskura ka ba da labarin inda ka sa gaba kafin, to ba lalle ne abin ya tabbata ba. Assalamu alaika ya Rasulallah.